Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya kamar yadda muke lafiya. To ‘yan uwa, yau ma dai ga wani sabon sirri mun kawo muku shi, da fatan kuma kowa zai ji zai ƙaru da shi da yardar Allah. Insha Allahu. Kuma mutane suna ta yi mana magana akan a kawo na jalabi da dafa'i. To insha Allahu da yardar Allah shi ma za mu kawo shi. A yi haƙuri don Allah. A yi haƙuri, muna ta ganin message ɗinku, muna duba muna gani, amma a yi haƙuri, za mu kawo muku da yardar Allah. Komai muna bin ne abin a daki-daki, ko ba haka ba? Insha Allahu kuma za mu daure mu kawo muku shi da yardar Allah. To shi ma dai wannan mun kawo muku shi ne akan wato ina masu matsalar kasuwancinsu, wanda kasuwancinsu ya tsaya da yardar Allah. To alfarman Annabi, in Allah ya so ya yarda za a share muku kukanku da yardar Allah. Dan Allah dan Annabi ku rubuta wannan ayar ku ga abin ban mamaki dan girman Allah. Wallahi tallahi in ka rubuta wannan ayar in kasuwancinka ya tsaya, to wallahi wallahi sai ya dawo da yardar Allah. Insha Allahu. Wato wannan gaskiya wannan aya ce mai ƙarfin gaske insha Allahu. Wato ‘yan uwa, don Allah ku jarraba ku gani. Ma'ana ko da kasuwancinka ne ya tsaya, ko kuma abu kake siyarwa, ko dabba, ko kuma gida, ko kuma duk abin da ya fi kama da haka. To don girman Allah ku jarraba wannan aya ku gani da yardar Allah. Wannan aya ana rubuta ta ne ƙafa 12 ake rubuta ta. In aka rubuta ta ƙafa 12, insha Allahu za a samu allo ne, a samu tawada, sai a rubuta ta ƙafa 12. In aka rubuta ta ƙafa 12, wato ruwan da ya zamanto ruwan shi ne gaskiya, ma'ana kar ya zamanto, wato dai kai ka san dai abin da za ka yayyafa kar ruwan yayi yawa. Ruwan an fi so kaɗan. Sai ka yayyafa abin da kake so ka siyar. To wallahi in Allah ya so ya yarda, yanke take da yardar Allah. In Allah ya so ya yarda, in dai kai wannan, to wallahi za ka sha mamaki. Ma'ana ma kuma a ce ma kayan naka ya ɗan yi jinkirin siyarwa, cap. To wallahi in kai wannan da yardar Allah za ka ga an zo an sayi kayanka a cikin ƙaramin lokaci, kuma za a sayar da darajarsa kamar yadda kake so in Allah ya so ya yarda. To ‘yan uwa, wannan dai in aka yi wannan, ‘yan uwa, don Allah duk wani mai kasuwanci, don girman Allah ya wannan ya gani ya sha mamaki. Wallahi wannan aya ce mai ƙarfin gaske. In dai kasuwancinka ko na miliyan nawa kake, don girman Allah kai ka sa a yi ma wannan ka gani. In kuma za ka iya kai da kanka, ko kuma wanda ka yarda da shi ka ba shi ya yi ma, don Allah. Wallahi za a yi mamaki, kasuwancinka zai buɗe, za ka ga jama'a. Ƙofofin hanyoyi za su yi ta buɗewa da yardar Allah. Insha Allahu ku gwada wannan ku gani. To ‘yan uwa, duk abu dai mutum dai mun fi so duk abin da mutum zai yi, wato ma'ana yana jarrabawa yana gani. To mu muna jin daɗi da yardar Allah. Insha Allahu. Kuma akwai wanda suke ta kawo mana kukansu akan na dafa'i da jalabi ɗin nan. To don Allah ku ƙara haƙuri. Kuma ma'ana in har mutum yana so ɗin, sai ya biyo mu ta lambar mu wannan kenan. In har kun ga ba mu kawo muku abu ba, to lokaci ne bai bar mu mun kawo muku ba. Amma mutum yana da buƙata ɗin zai iya biyo mu sai a bashi da yardar Allah. In Allah ya so ya yarda. Saboda kar ku ga ba mu kawo muku ba, ko kuma ka san sha'ani na ayyuka da yawa. Sai mutum ya ga yana ta ƙorafi ba a kawo ba, a kawo ba, a kawo ba. To irin wannan sai ka biyo mu ta private lamba ɗinmu, ka ce ga irin abin da kake so, mu kuma za mu baka da yardar Allah. Allah kuma ya ga zuciyarmu, kuma Allah ya ɗora mu akan sa'a da yardar Allah. In Allah ya so ya yarda. Dukkanin fatanmu dai duk wanda suka ɗauki wannan abu, ya Allah Ubangiji, Allah ya ɗora mu akan daidai, kuma Allah ya sa mu dace. Ba wai iyawarmu ba ce ba, ba wai kuma saninmu ba ne, ba wai kuma gwanintarmu ba ne ba.
Komai a hannun Allah yake. Sai Allah ya ga dama duk abinka, duk sonka da abu. In Allah bai ga dama ba sai dai a yi ta fama, kuma jarabawa ce. Duk mutum inda ya cika mutum mai tauhidi kuma mai taƙawa, to dole za a jarabe da abubuwa da dama. Kuma in ka cinye wannan jarabawa, sai ka ga Allah ya ninka ma ninkin ba ninkin. In ka ci wannan jarabawa. Dole ne kana musulmi, dole Allah zai jarabe ka da abubuwa da dama, da abubuwa da dama Allah zai jarabe ka, ya ga za ka iya cinyewa ne ko kuma ba za ka iya cinyewa ba. In ka iya cinyewa, shi kenan ka huta. Wallahi Allah zai ninka ma ne, ninkin ba ninkin. Wallahi. To ka ga, shi ne muke ta jan hankalin 'yan uwa dai. To 'yan uwa, duk da ma dai akwai mun ƙurarren lokaci, ba mu bar ku haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya cika mana burinmu da yardar Annabi sallallahu alaihi.